Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kamar yadda kuke biye da ni a koda yaushe. Har ila yau dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube, inda nake kawo muku wato tattaunawa daban-daban da yaran 'yan dambe da kuma manyan 'yan dambe. Wato a kwanaki kun ga tattaunawa ta da wato Bahagon Ɗanladin Geza, wanda muka tattauna da shi wato na ɓangaren Gurmaɗa. Yau kuma gani ga Dogon Ɗanladin Geza, wato ƙanin shi ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda shi ma yau za mu ɗan tattauna da shi tsohon wasu mintuna a wannan guri. A wato Dogon Ɗanladin Geza, da farko masu kallon mu da sauraron mu za su zo su ji da waye muke tare da shi a wannan guri.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Iyayen gidajenmu na birni da ƙauye, mu ne muku fata alkhairi. Allah ya samu dace. Ina
To yanzu misali, kamar yadda kai wannan, mutane suna so su ji kai an ce Dogon Ɗanladin Geza, an ce Bagon Ɗanladin Geza, an ce Ɗanladin Gezan kansa. To mutane suna so su ji ɗan takaitaccen tarihinka, yaya tarihinka yake kai da ka taso a cikin wa'annan gidan naka?
Kamar tarihi ya kenan na dambe kenan ko?
Inda aka haife ka, ɗan takaitaccen tarihinka, an haife ni a gari kaza, unguwa kaza, na fito na fara wasa kaza, na yi kaza, to kamar haka zaka ɗan yi wa mutane a gurguje.
Ni ɗan local government Bagudo ne, a Zugun Bagudo. Zugun Bagudo an kai ni. Nan uwata da ubana suke. Kuma na zo na kama wasa ta dambe. Kuma Allah ya ɗaukaka ni na kawo war haka. Don haka ina wa Allah godiya, ina wa iyayen gidaje na addu'a, ina wa iyayen gidaje na ina wa iyayen gidaje na fata alkhairi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ya muna alkhairi, kuma su ta mun roƙa muna Allah.
To an ce Ɗanladin Geza, an ce Bagon Ɗanladin Geza, an ce Dogon Ɗanladin Geza, ya za a yi ka rarraba wa masu kallo da saurare wannan sunaye?
Ok, to ai suna sun bambanta. Don ni dogo nike, wancan ko shaguna.
A'a, bai inda ake so ka rarraba wa mutane. Ni kanin wane ne daga cikinsu, ko kuma wane maƙotanmu ne na ci sunan nan nasa, ko kuma yaya muke da wane tsakanina ni da wane kaza kaza ne.
Ok, Bagon Ɗanladi Geza uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Amma yi shagon Ɗanladi makota makota muke, kamar makotan gari haka. Garin suna haka, muku garin mu na nan. Dan garin shi a gabas, muku garin mu shi a yamma. To kamar haka ne, sai ni ɗauki sai ni sunan nashi na ga shi ma ya yi buge-buge na cikin duniya, kuma ni ce bari in laƙa sunana ga wanda an ka sani cikin duniya, wanda ana cewa ai sunan wani zai tada wani. To kamar haka ne sai na ɗauki sunan shi kuma na yaɓa, kuma sunan Allah sa mun ka dace da shi.
To misali mun ji ka ce bari ka laƙa sunanka da wanda sunansa ya yi yawo a cikin duniya. Da kai da Bahagon Ɗanladin Geza, waye ya riga fara dambe? Kuma kai ne ka riga fara yin dambe ko shi ne ya riga ka?
A wasu babu, shi ya riga ni, ni kanan shi ne, shi ya riga ni, ya riga ni gaskiya. Babu ya riga ni dambe, amma kuma ni ko na ɗauko hannu irin na Bahago, kuma ina fata in ƙara ɗagawa har wuce haka. Da haka Allah ya sa mana hannu.
To yanzu misali an ga a baya mun yi hira da shi Bahagon ka na shi Ɗanladin Geza, wanda aka ce da yawa musamman mutanen jihar Sokoto wanda suka ce shi Bahago yana da wata aljana wadda take zuwa kafin magariba, ta yi dab da magariba take zuwa aljana, ita take sa shi yake yin kisa. To kai taka aljanar da ragowar haske take zuwa, ko kai ma sai bayan sallar magariba?
A ni bana da aljanna, ina da rufin asirin Allah. Rufin asirin Allah ne.
Eh, kai baka da aljana?
A ni ban da aljanna.
Eh?
A ban da aljanna.
To.
A rufin asirin.
Eh. Kai da ƙarfin to kake nan ba?
A ni da ƙarfin to nike yi.
Eh.
Don haka duk wanda ya kama sai inda hannu ya tsaya, sai kuma wani na ji kai na ƙasa.
Jiya kun yi wasa da Dogon Messi, wanda aka ga cewa Dogon Messi ya bige ka, da dai da Dogon Messi da yawa an je na daga ake cewa kai hanyarsa ce, ya riga ya saba bi hanyar da aka saba bi, an ce ba ta ɓace wa mutum. A ko da mai Dogon Ɗanladi zai ce misali an ga a baya dai, a baya kai ma ka yi jarumta kamar yadda ka ɗan riƙe diye diye.
An ga kayi dambe da su Zazu, su waye, wanda duk kuka ta dai bige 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 a tsakaninku. Ko wanda irin hoɓɓasa kai a diye diye da ɗan irin guje-gujen tashinka da kai, kuma waye ya baka cikas, waye ya ɗan baka matsala a harkar damben wanda misali ya gagare ka a wannan lokacin?
Wallahi mai gida Musbahu, kana ji, a damben Najeriya kaf, wallahi ban da haushin kowa, bana da haushin kowa, da kudu da Jamus bana da haushin kowa. Bayan ban da haushin kowa, damben da mun kai Dogon Messi, wallahi in can abinci na da wuya, dambe da Dogon Messi ta da wuya. Dambe na da Dogon Messi, dan ya buge ni ko bakin ciki ba na ji, dan ya san in ya buge ni yau satuwa ya bana sana ɗauka hansa. A daidai mun yi shi, mun yi gabanka, ya buge ni Lahadi, ya buge ni Asabar, na zo Lahadi na buge shi. Mun ka zo na a Sokoto, ya buge ni a jiya. To ni ko yau muna wace rana? Yau muna Monday ne, yau muna Litinin. To yau in ya bani hansa zan ɗauki hansa.
Za ka rama?
Zan rama kai.
To ana takaddama Dogon Messi yana yi ma kisa uku, ka yi masa ɗaya. Ya ce ya buge ka a Abuja, ya buge ka a Kano, ya buge ka a nan Sokoto. Ya wannan batu yake?
Ƙarya yake yi wallahi. Ya buge ni Abuja, ya buge ni Sokoto. Kisa biyu ya yi min. Ni ko na buge ya.
Kun yi dambe a Kano ko ba ku yi ba?
Ba mu saba dambe ba, mu taɓa haɗuwa da shi Kano ba.
Taɓa haɗuwa da
Ba mu taɓa haɗuwa da shi Kano ba. Ƙarya yake yi. Dan haka ba sai ya yi ƙarya ba, ni ba na ƙarya kisa.
Kisa biyu ya ma?
Kisa biyu ya yi min, na yi mai ɗaya. To kaga in ban buge mutum ban na buge shi. Ƙarya ba ta da wani.
To yanzu ka tsorata da wannan kisan da ya ma, ko kuma ganin kana sa ran ƙara kama shi ka farke?
Ha ba mai gida musu ba tsorata. Ka ji na ce in ci abinci na da waya, dambe na da shi ta da waya. To ya za in ji waya dambe da shi wannan? Kai, Dogon Messi sai tuwa ta Ubangiji, in tuwa ta zo ba mahani. Wannan sai mu ta ɗauki muƙaddari na Ubangiji ne. Allah da zai baka sa'a kuma shi ma zai, Allah da ya baka sa'a shi ma zai baka sa'a kai ma karama. To dan haka ina godiya ga Allah, Allah ya samu dace. Ka zuwa an jima in ya zo ya bani hansa, ni ko Allah zan karɓa.
Dogon Dalla, da tsakanin ɓangaren Jamus da wato kudu, wane ne yake firgita ka a harkar dambe? Waye yake firgita ka a harkar dambe?
Gaskiya Musbahu banda a halin yanzu dai, a halin yanzu dai wallahi wanda mai firgita ni wallahi babu. Jamus ko kudu banda mai firgita ni. In ko akwai shi gane.
Jamus ko kudu babu mai firgita ka?
Babu. Allah babu ko ɗaya, babu shi.
Waye yake bin ka kisa ba karama ba?
Wanda ke bata kisa cikin Jamus ko kudu?
Kudawa, eh.
A akwai, suna da yawa Allah.
To.
Dan kaga Zazu na bata kisa.
Zazu yana bin ka kisa?
Eh.
Nawa yake bin ka?
Kisa biyu yake biya ta, bai rama ba. Autan Kudawa.
Kisa biyu yayi maka baka rama ba ko?
Kisa biyu ne mishi bai rama ba.
To ai ka ce wanda ake yanda yake biyar ka.
Eh, shi yake biya ta.
Kai kake bin sa kenan?
A ni yake biya ta kisa.
To yana bin ka kisa, yayi maka kisa biyu baka rama ba.
Ne mai kisa biyu bai rama ba.
A to ai an ce shi ne nace to ai to a Hausa ta haka ce. Hausa ta haka ce aka ce waye yake bin ka kisa baka rama ba.
Oh, waye nake biya, waye yake biya ta?
Eh, wanda yake bin ka bashi baka rama ba.
Eh, to gaskiya sai irin na jahila haka, na jahila shi ya min kisa biyu ban rama ba gaskiya.
Baka rama ba.
Eh, ban rama ba.
To.
Kuma ai abin da ya sa ban rama ba ya bi dambe.
Zazu nawa da nawa kuke?
Zazu na mai kisa biyu bai min ko guda ba. Autan Kudawa na mai biyu bai min ko guda ba. Bahagon Shagon Mada na mai ɗaya bai min ko ɗaya ba. Dogon Cisko ya yi min biyu, na mai ɗaya. Kaga na fata ɗaya kenan. To sai a koma wajen wa nake cewa a koma A Dogon Messi ka wannan mace ne wa.
Dogon Messi. A'a, shi kana bisa ko yana bin ka? Yana biyar ka?
Eh, yana biye ni, na biye shi hansa.
Eh.
Ya yi min biyu na mai ɗaya.
Kana so eh yayi ma biyu kai ma ɗaya.
Eh.
Eh.
To ai Dogon Messi mace ne kai mai gida.
Mutum yana bin ka bashi kuma kana cewa mace.
Wallahi a tarihin yan dambe Dogon Messi duniya wallahi mace mai ciki mata yi shi. Wallahi.
To ai masu kallo ba za su gano wannan magana taka ba in dai ba a gani aka karama ba ka ƙara masa, to za su iya yarda da wannan magana da kake faɗa.
Eh, to haka ne gaskiya.
Eh, amma yanzu za a ce in ka gan shi ma tsoro kake ji.
Na wallahi na gan shi gaba na kowa da baya yi. Kai duk ni da ɗan Najeriya musu babu Kano babu wanda zan gani gaba na ya faɗi, wallahi babu shi.
Akwai Autan Mamman fa.
Wata Mamman ba ga mun gari shi ba daidai.
Tsakanin kai da shi wa ake bai wani kisa?
Babu kisa tsakanin da shi.
An yi kare jini biri jini?
Kare jini biri jini an kai, babu kisa.
To amma an ce a cikin damon dole ba a rasa wanda ya dinga gudu ba gindin buhu. Ko auta Mamman ya gudu ko kai ka gudu a cikin yi, kai a ganin ka waye ya gudu a wannan damon?
Eh to gaskiya ya na kara kata cikin buhu. Amma kuma da kaga na dawo ai kana aje kawa.
Wai tsaya, ka gudu cikin buhu?
Eh, na gudu cikin buhu tsakanin da Allah na gudu.
To me yasa ka gudu?
Wallahi ba bugu na ba, koro ne yayi mun ka kawo da Sai a ba ya
kenan da za a ce. haka ne, me yake sa mutum ya gudu? An ce ko kuma ja da baya ne, shirin yaƙi ne.
Ja da baya na shirin yaƙi ne. A lokacin ne yo YouTube in dawo sai ƙawata ta faɗa, kuma sai YouTube ɗin da ya na dawo da cikin hili. Kaga an koma dambe. Da an koma A ka so ɗaya ne.
an ce ka fita kai so bakwai. So ɗaya ne ka fita?
So ɗaya ne. So ɗaya ne wallahi.
To yanzu mai fatan ka da gurma ɗan ku na ƙasa gabaki ɗaya?
To gurma ɗan mu na ƙasa ina gaida ko da kowa, ban ƙyale kowa ba, kamar irin su Alhaji ya kashe Ankari, irin su Tukur na jeje, irin su mai gida Hussein. To sai nan Sokoto muna da Alhaji Bello Oscar, mun yi mishi fata alkhairi. Sai nan
duka dai suna da yawa, kowa da
kai iyayen gidajen yawa gare su. In ka waɗe wani ba ka waɗe wani ba, wani zuciyarka ta sha. To kaga wa'anda ba mu haɗawa irin su mai gida Sama'ila Ƙaraye, shi Sama'ila Ƙaraye babban masoyi na wallahi.
Hasima da Ƙaraye, kai ma muna ma fatan alkhairi kamar yadda kake jin mu da Dogon Ɗan Ladi, kuma yana cewa duka gurma ɗaya na ƙasa yana gaishe da kowa da kowa. To masu kallon mu dai kada ku manta, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. A dab da za mu rufe wannan hira insha Allah akwai tambayoyi guda biyu na ƙarshe wanda kacici kacici ne za mu yi wa Dogon Ɗan Ladi. Ba mu sani ba ko Dogon Ɗan Ladi zai iya cin wannan kacici kacici, kuma za mu ga hikimarsa a ta ɗaya kacici kacicin. Kada ku manta muna sai da shadda, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir. Duk inda kuke buƙatar wannan insha Allah rabi za ku iya neman mu a lambobi kamar haka: 08145396333 ko 07044925983. In Allah da ko shaddodi ko takalma ko lesuka, inda kuka kira mu, ko maganin sanyi ko maganin basir, duk garin da kuke in Allah da ku yi ƙoƙari wallahi ku jarraba wannan maganin sanyi namu da na basir. Muna ba ku labari, duk wanda ya sha in Allah ya so ya da kace.
Na ji daɗin maganin nan.
Kai ma ka ji daɗin.
Ka bani shi a daidai da na basir da na sanyi. Wallahi na ji daɗin maganin, wallahi alhamdulillah. Yanzu yana nake jin ƙari ko doki bai hini jin ƙari ba.
Masu kallon mu kai ku bari a baku labari. Tambayar mu ta ƙarshe akwai kacici cici. Wai aka ce a tambayi shagon ɗan Ladin Geza, a Dogon Ɗan Ladin Geza, wai an ce mage bayan mage kuma mage gaban mage, wai na magungunan ƙwaya nawa ne?
Mage bayan mage.
Eh, kuma mage gaban mage.
Wannan magana hakun kai bago ya kun kure shawa. To wannan magana ai mage bayan mage bayan mage
kuma mage gaban mage.
Wannan kalmar guda uku ne ko?
To shi ma ya faɗi ya fi ɗan uwansa. To akwai ta biyu, kuɗi ne da kai sun kai miliyan 1. Da ka zo wannan kuɗin miliyan 1 sai ka zo ka ba wa wani kurma ajiya. Da ka ba kurman nan ajiya, ka je ka je ka dawo, sai Allah ya sa kurman nan ka zo ka tarar ya makance. Wai wannan kuɗin ya za ka karɓe su?
Jami'a kenan.
Kuma kuɗin nan miliyan 1 nan taka ita ke nan ka sa an yi ma noma, za ka je ka sallama ma'aikata, za ka yi komai da komai da wannan miliyan 1. Ya za ka karɓe ta? Ka je ka sallama jama'a.
Gaskiya yadda za ni in karɓe ta, to abin na akwai dabiwa. Wallahi akwai dabi musu babu. Ni wallahi ga ta Hausa ba san zan yi karɓe ta ba.
Baya da za ka yi?
Ban san wanda zan yi wallahi.
Ka bata?
Na bata.
Su wancan mutanen da ka sa su aiki ya za ka yi da su?
Eh to in akwai hanya mafita zan yi mafita, in ba mafita zan ɗauko wannan bayanin da wannan abu ya kasance a haka ɗin in gaya musu. Su yi.
Wai ana so kowa ya gwada dabararsa, yadda dabara ake so ka kwatanta ta hikima yadda za ka iya karɓa. To yi ka Kano hikima da za a karɓi kuɗin nan.
To.
Ko babu?
Wallahi mai gaya musu akwai.
To gaya mana mu je.
Eh to hikimar da zan sawa.
To ai ka kasa kawo ta.
To ya kasa shi ma. Masu kallon mu, kuna tare da ni, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, insha Allah rabi za ku dinga jin mu da tattaunawa da yaran yan dambe da manyan yan dambe a koda yaushe insha Allah. Amma ba mu sani ba, tunda ka kasa karɓar wannan miliyan 1, ba mu sani ba ko aljanin Yahaya zai iya.
Da farko, ya sunanka?
Rodin Autan Gargada.
Rodi Autan Gargada. Wai na ji labari an ce kafi Dan Bici ka zo nema. Ya wannan magana take?
Lalle shi na jo nema. Shi na zo bida, ina ma noma gida tun ba gama ba na wuce ke don ɗayan toyi dambe da shi.
Eh, baka gama aikin noma ba ma ka taho saboda kafi Dan Bici?
Na ban gama aikin noma ba na wuto. Na to saboda shi, kuma na to nan Sokoto ya gere.
Ya gudu.
Ya kaji.
Baka jin tsoro ka ga inda ya bibige yan uwanka da yawa?
Ni ban jin tsoron komai. Don
Kun taɓa yin dambe da shi?
Ba mu taɓa dambe ba.
To baka ganin inda yake ta bibige yan garinku?
Oh, su sun ka zo don ni gaskiya alfahari na, insha Allah ni ina da nasara saman kanshi.
To Rodi, yanzu ka ce waye a gaban ka? Kafi Dan Bici kake nema kenan?
Lalle shi nike nema.
To me wani albishir za ka wa gura ma akan sai ka kawo kafi Dan Bici?
Su kwantar da hankalinsu masoya na, ina ma kowa gaisuwa alheri.
To kun ji ba, Rodi Shagon Gargada. Rodi Shagon Gargada ya ce sai ya kawo kafi Dan Bici. Saboda haka wannan yaro za mu bi shi mu gani zai iya ko yaya. To Rodi, me fatan ka na ƙarshe da 'yan gura maɗa?
Fata rana alheri, Allah ya ma kowa albarka, Allah ba su abun da suke bida, Allah saka da alheri, mun gode da abun da suke mu.
To shi.